To fa, an kama biyu daga cikin ɗaliban Batazan yanda ba su gama ɗaukan darasi daga gare shi ba, suka faɗa bakin aiki tuƙuru. Wani magidanci ne ya yi nasarar kama matansa da kuma wani bawan Allah, ma'ana kwarto kenan, a cikin gidansa a kuma kan gadonsu na aure. Yana yin wannan nasaran kuwa ya sa suka shiga bargon da ya kama su a ciki a kan gadonsa kenan, suka lulluɓe kansu yanda suka yi zufan dole. Ya kuma ɗauka waya ya kira kawun matan, ya kuma kira matan shi mutumin da aka kama shi a gidan, ya kuma kira wasu daga cikin 'yan uwansa, aka zo aka zauna ake meeting tare da su. Kamar yadda kuke ganin bidiyon nan, ana yin meeting ne kuma ana kan tattauna akan me ya kamata a musu gaba ɗaya. Kun ga shi dai wannan bawan Allah, Allah ya bashi basira yanda ya sa'a ya kira wa'annan mutanen su zo su ga me yake faruwa, ba tare da ya ɗauki wani makami ko wani mummunan abu ya je musu ba, ballantana ya kashe mutum kuma shi ma a kama shi da laifin ya kashe mutum, ko kuma shi ya je ya ja wani abu da za a yi mai illa a gurin dambe da za su kenan, ma'ana shi da kwarton kenan. Amma ya ɗauki wannan hukuncin ya kira 'yan uwanta da kuma matan shi mutumin, dukansu ake zauna ake wannan meeting ɗin kamar yadda kuke ganin bidiyon nan. To bidiyon dai yanzu shine yake trending a kafafen sada zumunta, kuma wannan abin da mutumin ya yi ya kasance wani abu da mutane suke ta magana a kai, wata ma'ana wasu suna ganin ya yi daidai, wasu kuma suna ganin abin nan da ya sam ba daidai ba ne. Shin in kai ne me za ka yi?